To ga labaran bi da bi. Gwamnatin koko gwamnan jihar Taraba da ke shiyar arewa maso gabashin Najeriya, Agbu Kefas, ya ce mutane da dama ne aka kashe a wasu hare-hare biyu da aka kai yankin ƙaramar hukumar Karim Lamido a ƙarshen mako. Ga Kamis Sale da ƙarin bayani.
A cikin wata sanarwa da gwamna Kefas ya fitar, ya bayyana cewar baya ga asarar rayuka da aka samu a garuruwan Munga da kuma Magani, an kuma tafka asarar dukiya mai tarin yawa, lamarin da ya sanya gwamnan yin Allah wadai da wannan harin tare da cewar ba za a lamunci sake faruwan haka a nan gaba ba. Wani jagoran al'umma a yankin ƙaramar hukumar ta Karim Lamido ya ce wannan ba shine karo na farko da ake kai hari yankin ba.
Yankin mun ya daɗe ana yi mana har ga wannan ranar Juma'a nan da wannan abu ya afku. Gwamnati yana da iya daidai gwargwadonsa.
Mukaddashin kakakin rundunar 'yan sandan jihar Taraba, ASP James Lashin Saminu, ya ce an ƙara tura jami'an tsaro yankin da abin ya faru.
Daga jin rahoton abin da ya faru jiya, shi da kanshi kwamishina ɗan sanda CP Emmanuel Brite Simon PSC da ni mun je Karim Lamido mun visiting scene, an sake tura 'yan sanda daga Department na State Intelligence.
Ana dai yawan samun rikicin addini da na manoma da makiyaya da kuma kabilanci a arewacin Najeriya, duk da cewa an samu sauƙin hakan a jihar Taraba in banda wannan lokaci da aka sake ganin ɓullarsa, lamarin da ya sanya masanan harkokin tsaro Dr. Awal Abdullahi Aliyu jan hankalin hukumomi a kai.
Yana da mahimmanci gwamnatin jiha ta yi ƙoƙarin kiran taro na gaggawa na dukkan ɓangarori daban-daban da suke cikin jihar, a zo a zauna a tattauna to wannan matsalar a gadar ina take fitowa domin nema mata mafita.
Kawo yanzu dai rahotanni sun nuna cewar ana nan ana ci gaba da farautar waɗanda ake zargi da aikata laifin.
Sojojin Najeriya sun yi nasarar hallaka 'yan bindiga 21 yayin wani samame da suka kai dajin Shawu da ke jihar Katsina. Kwamishinan tsaron cikin gidan jihar Nasiru Ma'azu da ya sanar da matakin a ƙarshen mako yana mai cewa sojojin ƙarƙashin rundunar Operation Forest Sanity 3 ne da suka yi nasarar bayan wani samame da suka kai Faskari na jihar. A wani labari kuma, gwamnan jihar ta Katsina Malam Dikko Umar Rada ya jagoranci tawagar jami'an tsaro zuwa ƙauyen Maharba da ke ƙaramar hukumar Matazu domin ƙarfafa mayaƙan sa kai da ke kare kai daga hararin 'yan bindiga gwiwa, biyo bayan wani mummunan harin kwanton ɓauna da 'yan bindigan suka kai inda suka kashe mayaƙan sa kai biyar. Da maraicin jiya gwamna Dikko ya kuma kai ziyara asibiti inda aka kwantar da waɗanda suka jikkata. Mayaka masu ikirarin jihadi a yankin Sahel na ci gaba da cin gajiyar rashin haɗin kan tsaro a tsakanin ƙasashen yankin, inda suke cin karensu babu babbaka, abinda ya ƙara haifar da tashin hankali musamman a tsakanin fararen hula. Abdullahi Isa ya haɗa mana rahoto.
A jamhuriyar Nijar, garin Difa da ke kan iyaka ya fuskanci hari da masu tayar da ƙayar baya suka kai a ƙarshen mako, bayan gwabzawar da aka yi tsakanin sojojin Nijar da mayaƙan IS. Idan muka duba Najeriya kwa, mayaƙan ISWAP suna samun damar ɗaukar mayaka na cikin gida, wato a tsakanin mayaƙan Lakurawa, abinda rahotanni suka ce yana daga cikin abin da ke ƙara mata ƙarfi a halin yanzu. Ita ma dai ƙungiyar JNIM na ci gaba da faɗaɗa aikinta har zuwa gaɓar tekun Gine, abinda masana tsaro ke ganin waɗannan ƙungiyoyi kowane na neman tabbatar da ikon yankinsa, yayin da ISWAP ke ƙoƙarin mamaye tafkin Chadi. Babban abin da ake gani ya ƙara dagula lamuran tsaro shine akwai ficewar Nijar daga cikin rundunar haɗin gwiwa ta ƙasa da ƙasa a watan Maris na shekarar 2025. Hakika rashin haɗin kai da rashin jituwa tsakanin ƙasashen, masana tsaro suka ce ya ƙara dagula shirin yaƙi da masu tayar da ƙayar baya. A halin da ake ciki, taɓarɓarewar lamuran tsaro a yankin Sahel ya yi ƙamari, abin da ya baiwa ISWAP damar faɗaɗa ayyukanta.
An gaida Abdullahi Isa. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Ficaccen ɗan adawa nan gwagwarmaya a ƙasar Afirka ta Kudu Julius Malema ya sha alwashin ci gaba da amfani da waƙoƙi na gwagwarmaya da 'yanci da ta janyo cece kuce bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya yi wa shugaba Cyril Ramaphosa ƙorafin cewa ana ci gaba da amfani da ita a ƙasar.
Kabiru Muhammad Ɗanbauci na ɗauke da ƙarin bayani.
A makon jiya ne shugaban Amurka ya gabatar wa takwaransa na Afirka ta Kudu korafe-korafen cewa ana cin zarafin farar fata, har ma ya gabatar masa da wasu fayafayen bidiyo da kuma ita wannan waƙa da ake ganin nuna kyama ce ga farar fata. Sai dai kamfanin dillancin labarai na Reuters ya wallafa labarin da ke cewa waɗannan hotuna da Donald Trump ɗin ya nuna wa shugaban Ramaphosa nasa ne da aka ɗauka a Congo. Mr. Malema ya ce ba gudu kuma ba ja da baya, za su ci gaba da amfani da waƙoƙin gwagwarmaya kafin samun 'yanci a ƙasar. Malema, bidiyonsa sanye da jar hula, yana rera waƙar inda yake ikirarin za su yanke maƙogoron 'yan kabilar Buwa waɗanda suka ci zarafin baƙaƙen fata kafin zuwan ƙarshen mulkinsu a shekarar 1994. Dama dai tsirarun fararen fatar ƙasar sun yi yunƙurin kawo ƙarshen amfani da waƙoƙin a shekarar 2010, amma ba su samu nasara ba.
Ƙasar Uganda ta dakatar da duk wani haɗin gwiwar soji da Jamus, tana mai zargin jakadan ƙasar ta Turai da yi mata zagon ƙasa. Hakan na zuwa ne bayan wata sanarwa da sojojin ƙasar ta gabashin Afirka suka fitar ranar Juma'a, wanda a ciki suke zargin wasu jami'an diflomasiyyar Turai, ciki har da jakadan Jamus Matthias Shawa, da goyon bayan ƙungiyoyi da ba sa ga maciji da gwamnati. Takaddamar da ke zuwa a daidai lokacin da Uganda ke fuskantar tofin alatsi ne daga ƙasashen duniya kan yadda take murkushe 'yan adawa. To, Spain na karɓar bakoncin taron ƙasashen Turai da na Larabawa domin matsawa Isra'ila lamba kan hare-hare da take ci gaba da ƙaddamarwa kan al'ummar zirin Gaza. Ga Shamsiya Haruna da ƙarin bayani.
Gabanin fara wannan taro dai, an jiyo ministan harkokin wajen Spain na cewa kamata ya yi ƙasashen duniya su sanya ido kan yadda za a kakaba wa Isra'ila takunkumi don dakatar da yaƙin da take yi a Gaza, yayin da ake ci gaba da samun karuwar Falasɗina wanda take kashewa baya ga azabtar da su da yunwa. Ƙasashen Turai da Isra'ila ta daɗe tana dogaro da su a matsayin ƙawayenta na ci gaba da ƙara ƙaimi don ganin an matsa mata lamba bayan da ta faɗaɗa ayyukan soji a zirin na Gaza. Kusan watanni 3 kenan da datsewa Gaza hanyoyin isar da agaji, yayin da mazauna yankin da ke fuskantar ƙawanya ke fama da rashin abinci, ruwan sha, man fetur da kuma magunguna. Da kyar dai gwamnatin ta Yahudu ta amince aka isar da wani agaji a ƙarshen mako zuwa Gaza, bayan da Benjamin Netanyahu ya ce za a bayar da damar isar da agajin ne sakamakon tankiyar da ke neman kunnowa kai tsakanin abokan ƙawancen Isra'ila. Irin wannan taro da ya gabata a birnin Madrid a bara ya haɗa ƙasashe da suka haɗa da Masar da Jordan da Qatar da Saudiya da Turkiyya da kuma wasu ƙasashen Turai irin su Norway da Jamhuriyar Ireland, waɗanda a wancan lokacin sun amince a kafa ƙasar Falasɗinu mai cin gashin kanta.
Hare-haren da sojojin Isra'ilan suka kai yankin zirin Gaza jiya Ladi ya kashe Falasɗinawa akalla 30, ciki har da wani babban jami'in ceto da kuma wani ɗan jarida. Isra'ila ta kai hare-haren ne kan Yunis na kudancin ƙasar da Jabaliya arewa da kuma Nuseirat a tsakiyar zirin Gaza. Hare-haren Isra'ila Jabaliya sun kashe ɗan jaridar ƙasar Hassan Majidi Abu Warda da wasu 'yan uwansa da dama a harin da aka kai a gidansa da safiyar Lahadi. Likitoci sun ƙara cewa wani hari da aka kai ta sama a Nuseirat ya kashe Ashraf Abu Nar, babban jami'a hukumar bada agajin gaggawa ta yankin, da matarsa a gidansu, yayin da ƙungiyar agaji ta Red Cross ita ma ta sanar da mutuwar biyu daga cikin ma'aikatanta a Khan Yunis. Shugaban Amurka Donald Trump ya cicciki takwaransa na Rasha Vladimir Putin kan mummunan hare-hare da yake ci gaba da kaiwa Ukraine, inda ya fito karara ya bayyana aminin nasa a matsayin mai taɓin ƙwaƙwalwa. A wani sako da ya wallafa a shafukan sada zumunta da yammacin jiya Ladi a matsayin martani kan sabbin hare-hare da sojojin Isra'ila suka sojojin Rasha suka kai birnin Kiev, Mr. Trump ya ce Putin mutumi na ne kuma muna samun fahimtar juna, amma yanzu ya gama haukacewa. Yana mai gargaɗin cewa duk wani yunkuri na mamaye ɗaukacin yankunan Ukraine zai
Ba barka da safiya.
Yauwa, jamu je.
To, a ƙarshen makon da muka yi bankwana da shi dai, a iya cewa an kawo ƙarshen wasu daga cikin lik-lik manya a nahiyar Turai, inda a yanzu haka hankali ya fi karkata kan ƙungiyoyin da za su wakilci gasannin da suke fafatawa a ciki a kaka mai zuwa idan Allah ya kai mu.
To bari mu duba wasu daga cikin waɗannan ƙungiyoyi, domin tuni har ƙungiyoyi 27 daga cikin 36 da za su fafata a kakar wasa mai zuwa sun riga sun sama gurbi. Kasan a wannan kaka da za a je a gasar zakarun Turai an ƙara yawan ƙungiyoyin da za su fafata a cikinta daga 32 da aka saba a matakin rukuni zuwa 36. Lamarin da ya sanya a yanzu haka ƙasashe gasar Premier League ɗin ƙasar Ingila suka samu ƙari zuwa ƙungiyoyi biyar daga huɗu da suke halartar gasar. Spain ma ita ma ta samu ƙari zuwa biyar daga huɗu da suke halartar ita wannan gasar zakarun Turai. To a gurguje bari mu duba wasu daga cikinsu. To a gasar wato Premier League in Ingila dai, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da ta lashe gasar ta samu gurbi, sai Arsenal, Manchester City, Chelsea, Newcastle United, yayin da ita ma Tottenham ta samu nata gurbin zuwa wannan gasa sakamakon lashe gasar Europa da ta yi. To a ƙasar Spain kuwa akwai ƙungiyoyin Barcelona da ta lashe ita ma gasar, sai Madrid da ta ƙare a mataki na biyu, Atletico Madrid, Athletic Bilbao da kuma Villarreal su ne suka samu gurbi. A gasar Serie A na ƙasar Italiya ko Napoli ita ma ta samu gurbi a gasar sakamakon lashe gasar Serie A din da ta yi a wannan kaka. Akwai Inter Milan da ta ƙare a mataki na biyu, wacce kuma za ta buga wasan ƙarshe a gasar zakarun Turai a wannan kaka. Sai a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta ita ce cikon ta uku wanda kai tsaye sun samu gurbi. A gasar Bundesliga ƙasar Jamus kuwa akwai Bayern Munich da ta lashe gasar, sai Borussia Dortmund ita ma, akwai kuma Bayer Leverkusen da Frankfurt. Waɗannan su ne ƙungiyoyi huɗu da za su leƙa. Sai mu leƙa gasar Ligue ta ƙasar Faransa, inda akwai ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na PSG da Marseille da kuma Monaco waɗanda tuni suka riga suka sama gurbi. Sauran ƙungiyoyin sun haɗa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting CP ta Portugal, akwai IS da ke wato da IS da PSV da ke ƙasar Netherlands, akwai Slavia Praha da ke ƙasar Jamhuriyar Czech, sai Galatasaray ta Turkiya da kuma Olympiacos ta Girka. To waɗannan su ne ƙungiyoyi 24 da tuni suka samu gurbi zuwa gasar zakarun Turai a kakar wasa ta baɗi. To a ɗayan ɓangaren kuwa, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Kylian Mbappe ne ya samu nasarar lashe kyautar takalmin zinari ta Turai bayan da ya shiga gaban Muhammad Salah da kuma Victor Gyökeres.
Za ka yi mana bayani kan dalilin da ya sa, amma sai mun dawo a
To shi kenan, Ahmad Abba.
Bari mu je jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin ƙasar ta buƙaci 'yan asalin ƙasashen ƙetare da ke aiki a ɓangaren man fetur da su fice daga ƙasar kafin ranar 31 ga wannan wata na Mayu. Mafi yawan waɗannan waɗanda matakin zai shafa kuwa 'yan ƙasar China ne da ke aikin haƙowa ko tacewa, sai kuma waɗanda ke fitar da mai ta bututu zuwa ƙetare. Alhaji Nuhu Abdu Magaji mai sharhi ne kan lamura da suka shafi Nijar, ga abin da ya shaida wa Abdulkarim Ibrahim Shikal a zantawar da suka yi dangane da matakin.
Duk da ban san hujjojin da gwamnatin Nijar ta bayar akan wannan ba, amma yana iya cewa matakin yana da sassarƙiya ƙwarai. Domin idan ka duba za ga cewa lalle ya dace a ce 'yan ƙasa 'yan Nijar sun mallaki ainihin husa'a ta haƙo shi wannan man fetur da kuma tace shi ɗin, kamar yadda cikin yarjejeniyoyin da aka sa wa hannu a lokacin da za a kafa ita wannan masana'anta. To in hakan ne, to kenan za a iya cewa lokaci ya yi da ya kamata a ce su 'yan ƙasa sun maye gurbi. To in akwai kuma wani abin da ya biyo baya bayan wannan, to sai a ga cewa lalle tabbas a zamana a yi sulhu yahi, wataƙila lokaci zai nuna mana.
To a yau an ce 'yan asalin ƙasashen waje su fice daga Nijar. Amma abin tambaya a nan shine, anya ita Nijar ɗin ta mallaki ƙwararrun ma'aikata waɗanda za su iya maye gurbin waɗanda aka kora?
A shi wannan babu wani shakka cewa muna da ƙwararru da wadatattun ma'aikatan da za su iya maye gurbin wannan wuraren. Don in manta batun a lokacin kunci ake ta tura 'yan ƙasar Nijar wajen karatun fasaha haƙo man fetur da ma'adanai. Idan baka manta ba, tun lokacin nan Amerika ake tafiya ana yin harkar fetur shi har ya kai aka kafa ma wato cikin jami'o'in da Tanja din ya kafa, aka kafa wasu jami'o'i wanda suke su ma ci gaba da bayar da irin wannan fasahohi. To saboda haka wannan ba wata matsala, sai dai ganin abin da ke faruwa ina kamar kira ga gwamnatin su yi taka tsantsan wajen ganin ka a tsoratar da masu saka hannun jari, wato su ga cewa in aka zo nan akwai matsala.
To wani abin tambaya a nan shine, ko miye dalilin ɗaukar wannan mataki kuma a wannan lokaci?
Eh, to wataƙila idan za a bi ta ɓarawo sai abu kuma ta mai kaya. Ita dai Nijar tana ƙoƙarin ta ga ta ce ta mori ainihin arzikin da take haƙa kuma a bunƙasa tattalin arziki. Wannan shine ginshiƙin sauran ƙasashen duniya da suka samu arzikin man fetur.
Ta wannan hanyoyi sun samu abubuwa da dama, kuma a ce ita Nijar ɗin har yanzu tana cikin jerin ƙasashen da ake zana cikin ƙasashe matalauta, wataƙila shine to dan hakan ne ta ɗauka, wataƙila za a iya cewa suna da gaskiya. Bai yiwuwa a ce kana saman arziki kuma a ce kuma kana da talauci. Su ga cewa duk wani wanda zai zo to ya kasance yana girmama dokar ƙasar da kuma yana girmama yarjejeniyoyin da aka yi.
Kusan a can baya gwamnatin da ke kan karagar mulki a Nijar tana ɗaukar irin wannan mataki ne akan kamfanonin Faransa. A yau kuma ta juya kan ƙasar China.
A ita wannan guguwa ta gwamnatin CNSP ai ta shahi kowane ɓangare ne. Idan kai lura, ai ba ɓangaren haƙo ma'adana kadai ba suka ɗauki wannan matakai. Su gaskiya ya shiga dukkan sakatar ɗin da ka sani, tattalin arziki ne, na diplomasi ne da sauran, a ce ko saboda Amerika ne ko China ko wani wane ne. Wannan dukan abin ana dubin yadda ƙasar za ta mori arzikinta ne.
To a yau wane mataki ya kamata mahukunta su ɗauka don kasancewa a cikin shirin ko ta kwana, lura da yanayin da aka shiga?
Eh, ka san idan ba a yi taka tsantsan ba, su waɗannan kamfanoni masu haƙo ma'adanai na duniya duk inda suke za ka ga ana kishin dankali ne. In ka ɗauka kamar irin su Angola da sauransu, wanda aka ƙi barin ƙasashen su zauna lafiya dan a samu a kwashi arzikin su sosai, sai da suka sha suka ƙoshi sannan ne aka samu aka ba su sukuni. Saboda haka irin wannan matsala ita ce a Sudan ta Kudu, irin ta ce aka samu a Niger Delta, irin su ne aka samu a sauran ƙasashe na wannan abubuwa. Gwamnati tana yin shi domin 'yan ƙasar mu, amma dole mutane su jajirce su haƙura.
To Nuhu Abdu Magaji daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar, muna godiya sosai.
Yana.